Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a wanda kuka saba kallon tashar mu ta Widen TV. Mun ɗauki lokaci ba mu yi sabon bidiyo ba. A wannan kuma ya samo asali ne saboda wasu sababbin shirye-shirye da muke yi da muke so za mu kawo muku domin ilmantarwa da faɗakarwa. A kullum mukan yi ƙoƙari mu tanadi abubuwan da suke masu muhimmanci wanda za su amfani al'umma. A wannan karo kuma mun zo da wani babban wato mutum ne, babban malami wanda yake ya daɗe yana gwagwarmaya tun wato ainihin 90s, wato tun farkon fitowar kwamfuta, a lokacin da kwamfuta ta bayyana a Najeriya ake gwagwarmaya da su har zuwa wannan lokaci. Mr. Kabir ya daɗe yana gwagwarmaya kuma yana da digiri kan abin da ya shafi wato computer science, sannan kuma ya yi diploma abin da ya shafi wato mass comm, wato harkar watsa labarai. Sannan kuma wanda yake ya kasance programmer ne, wanda yake yana developing softwares, kuma web developer ne, yana developing din website. Sannan duk abin da ya shafi wato IT consultancy, yana yin consultation na ICT. Sannan kuma malami ne, ya karantar da ɗalibai da dama. Wannan bawan Allah ya daɗe yana gwagwarmaya kuma ya ba mu al'umma wato ainihin gudunmawa da dama. Abin da za mu tattauna da shi a wannan shiri na yau shine abin da ya shafi cyber security, yadda yake za a wato ainihin kare mutum ya kare kansa daga attack da yake shafi wato harkar internet, da kuma menene ma ita kanta wato ainihin cyber ɗin da ake magana da kuma cyber security. Musamman yanzu za ga ana hacking ɗin ma mutane account ɗinsu a Facebook, a Twitter ne, a Instagram, ana a hacking ɗin account ɗin, ko kuma a shiga account ɗinka a maka sako, a cutar da kai, a saci kuɗinka. Mutane da dama suna shiga cikin wannan matsaloli. Idan ka je bankuna za ga ana tattaunawa akan irin waɗannan abubuwa, ana magana a kai. Sannan ka shiga wato ainihin social media, musamman Facebook, za ga kawai abokinka ana canza masa suna, bai san ma an canza suna ba, da abubuwa da dama. Wannan bawan Allah, Malam Mr. Kabir, zai mana bayani filla filla, kuma na san cewa za ku ji daɗin wannan bayani na Mr. Kabir. Yanzu haka, Mr. Kabir, bismillah.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Mr. Kabir Abdulmumin Ishaq, kuma ɗalibin ilimi musamman a sashin nazari akan na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Sannan kuma kamar yadda na ce ɗalibin ilimi, muna nan muna bincike akan abubuwan da suka shafi na'ura da kuma abin da ya shafi kimiyya da fasaha. Wannan shine al'amarin da muka fi kware a kai, kuma muke iyakacin ƙoƙari muga cewa mun yi bayani a kan shi domin mutane su gano shi sannan kuma su amfana da shi. Gaskiyar magana shine, a na'urar kwamfuta idan mutum yana so ya santa sosai, sai ya bibiye ta kuma ya bibiye abubuwan da suka shafe ta. A gaskiyar magana shine, tun a da da dai da muka faro al'amarin da ya shafi sanin na'ura mai ƙwaƙwalwa kwamfuta a 1990s ne, kuma tun lokacin dai kusan da yawa daga cikin mutane wasu ba su san da lissafin na'ura mai ƙwaƙwalwa ba, wato kwamfuta. Amma a hankali a hankali a hankali a hankali muka ci gaba da neman ilimi a kai, muka ci gaba da kuma amfani da ita har zuwa yau. Sannan gaskiyar magana shine mun yi iyakacin ƙoƙarinmu wajen nuna ko kuma mu ce sanar da ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta, ga ɗimbin mutane masu yawa a mataki daban-daban, wanda ina ɗaya daga cikin wanda yake koyarwa da kwamfuta kamar yadda na ce a mataki daban-daban. Kuma gaskiyar magana shine akwai wurare daban-daban wanda muka je muka ba da wannan ilimi, wanda Allah ya sa muka samu mu ma, wanda ɗaya daga ciki wanda zan iya kira sosai na farko a ciki shine Ibn Abbas, wanda mun yi iyakacin ƙoƙari wajen koyarwa, wanda take jihar Filato. Banda ita mun yi koyarwa tare da mutane daban-daban a makarantar Horizon Information Technology Institute. Banda ita akwai gurare daban-daban wanda mun shiga mun koyar da na'ura mai ƙwaƙwalwa, wanda kusan na ƙarshe-ƙarshen nan shine Skynet Information and Communication Technology Institute, wanda shi ma yake jihar Plateau. Sannan kuma gaskiyar magana shine al'amarin yana da faɗi sosai. Banda shi akwai gurare daban-daban wanda mun shiga mun yi koyarwa. Akwai ɓangaren da ya shafi universities, akwai ɓangaren da ya shafi polytechnics wanda za ka je as guest.
Lecturer, ko kuma ka je ka yi bayani akan abubuwan da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa wanda ake gayyatar ka. Wani lokaci kuma za ka je a mazaunin masani ne ko kuma mai ba da shawara akan wayansu abubuwan da za a gabatar wanda ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. So duk wayannan abubuwan mun yi kuma muna kan yi, kuma har yanzu ana ci gaba da yin hakan insha Allah, kuma za mu ci gaba da yi. So wannan shine a taƙaice. Idan aka ce za a tattauna akan abin da ya shafi cyber security, abu ne da yake da rassa daban-daban, wanda idan har mutane ba su gano asalin wannan ba, to na gaban ma sai ya zamanto ba za su gane shi ba. Misali, abubuwa ne da suke kusan guda uku wanda suke goye da juna, wanda idan mutum ya gano su, to lallai idan aka ce cyber security kawai mutum zai fahimci abin da sauƙi. Amma sai mun yi filla-filla da su kusan dan da ya tsakuro daga ciki idan muka yi bayani, wanda su ma idan na janyo su ko kuma idan na lissafo su, za ku ga abu ne ko kuma abubuwa ne waɗanda su kansu idan aka ce za a yi magana a kansu, to abin yana da faɗi sosai. Misali, na farko sai har mutum ya gano me ake kira cyberspace. Na biyu, sai mutum ya gano abin da ake kira cybercrime. Sannan na uku, sannan kuma sai a yi magana akan cyber security. So waɗannan abubuwa a goye a goye suke, wanda idan aka yi filla-filla da su, idan har muka gano su, to insha Allah in aka ce cyber security, to mutum zai gane me ake nufi. Na farko ɗin, kamar yadda na ambata, cyberspace, wato masana da daman gaske sun yi bayanai da yawa akan abin da ya shafi cyberspace. Kuma wannan abu ne da ya samo asali tun tuntuni wanda ake tattaunawa akan shi, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan. To masu ilimi na zamani wanda muka yadda da lissafinsu da yawa sun yi bayanai akan cyberspace shi kan kansa, wanda ya samo asali kusan tun kusan 1940, wanda akwai wata wacce ake kira da Susan Olsen, wanda take tare da wata 'yar uwarta, wanda ko in ce mataimakiyar aikinta, wanda ita kuma ake kiranta da Kirsten Hoff, wanda suka zauna suka shirya wani abu wanda yake da tsari. Kuma abin ya zamanto wani tsari ne na shiri wanda suka gabatar, wanda yake nuna yadda jikin mutum ɗan adam, jikin ɗan adam yake jujjuyawa, yake caccanjawa. Kuma suka saka shi ya zamanto kaman fim, kaman wani shiri ne haka. To wannan ne ya ba da dama sai suka fara amfani da wannan term ɗin da ake kira cyber space. So a lokacin abin bai yi faɗi sosai ba har ya kai ga yanda ake amfani da shi a yau. Amma ban da shi akwai kuma wayansu manazarta wanda suke tattaunawa akan cewa asalin shi wannan cyberspace ɗin ma da ake magana a kansa, asali wani ne wanda ya fara lissafo shi wanda ake kira da William Gibson. Shi kuma wani bature ne wanda ake kira da William Gibson, wanda ya yi wani lissafi akan abin da ya shafi cyberspace. So shi ma ya yi ne wannan a kusan 1984, wanda shi ma ya yi nazari sosai mai faɗi akan abin da ya shafi cyberspace. So cyberspace wata duniya ce wanda ake amfani da na'urori masu ƙwaƙwalwa wanda ake tattaunawa na kai tsaye. Banda tattaunawa ta kai tsaye, ana yin cinikayya. Banda cinikayya, ana ajiye bayanai masu ɗimbin yawa. Banda shi, ana yin bincike-bincike mai zurfi da mai sauƙi duka a wannan duniyar. Shi sa ake kiranta cyberspace. So wannan duniyar, gaskiyar magana shine al'amari ne wanda yake da girma kuma yake da faɗi. Kuma mutane wasu sukan yi amfani da shi ta hanyar da ta dace, wasu kuma sukan yi amfani da shi ta hanyar da ba ta dace ba. But amma dai akwai wannan cyberspace ɗin wanda take nan yanzu haka. Idan aka ce cyberspace a kalmar Hausa a yanke, a taƙaice za mu iya cewa wata duniya ta na'urori wanda ake tattaunawa kai tsaye. Duniyar na'urori wanda ake tattaunawa ta kai tsaye, wanda ita wannan ba za mu iya ce mata yanar gizo kawai ba. Dan idan aka ce yanar gizo kawai, to ana magana ne kawai akan intanet. Amma wannan wata duniya ce wanda ta shafi abin da ya shafi ita kanta yanar gizon da kuma abubuwan da suke zagaye da yanar gizon gaba ɗaya. So shine cyberspace ɗin gaba ɗaya.
Sannan kamar yadda na faɗa kuma, a na biyu akwai abin da ake kira cyber crime. To wancan cyberspace din, wannan duniyar da take tana nan tana ci gaba da gudana, to akwai kuma waɗanda su kuma dama lissafin su kawai su lalata lissafin wannan cyberspace din ne, wanda a cikinsu akwai waɗanda ake kira da hackers, wanda za su shiga cikin guri ko kuma su shiga cikin na'ura su kwashi abin da yake ciki, sannan kuma su lalata abin da ya rage a ciki. Wasu kuma sukan saci bayanan da suke ciki wanda suke da matukar mahimmanci, su kai shi wayansu gurare su yi amfani da shi. So wannan su ne suke cikin wannan bangare na cyber crime, wanda da yawa da yawa daga cikin wayanda suke yin wayannan abubuwan su ne masu cuta, waɗanda suke cutar jama'a da na'urori, wanda za su iya juyowa su shiga cikin gidan inda kake amfani da abinka, sannan su lalata maka lissafin abubuwan da kake amfani da shi. Misali, kai ne da gidanka, sai a zo sai a kwankwasa, sai a ce ka jefo da ɗan mukullin ko ɗan mabuɗin da za a buɗe gidan naka. To idan har ka jefa da wannan ɗan mukulli ko ɗan mabuɗin da za a buɗe gidan naka, idan har aka shigo ciki, to kai korar ka za a yi daga cikin wannan gidan, da abin da ke gidan ya zama na wanda ya yi wannan abin. So haka suke yi, sai su shigo gurinka, su yi amfani da na'ura, su kwashe bayananka, sannan su yi amfani da shi, wanda kai za ka zamanto ba ka da wato control na abubuwanka wanda kake da shi a wannan lokacin. Kuma a wani lokaci kuma sukan iya amfani da damar da suke da shi wajen cuta, wajen kwasa kuɗin mutane ko ta account ɗinsu, ko su kwashi wayansu abubuwan da dai suke da tasiri sosai, wanda zai lalata ma mutum mutuncinsa da kuma kimarsa a idon duniya gabaki ɗaya. So wannan duka yana nan ya tattari ne a wanda a ƙarƙashin cyber crime. To yanzu kuma za mu koma ɓangaren cyber security kamar yadda muka faro, idan shine asalin almuhim ɗin. Kuma cyber security shi ma yana da faɗin gaske, amma kuma bari mu yi shi yadda mutane za su fahimta sosai. Cyber security wani tsari ne waɗanda masana kuma manazarta na'ura mai ƙwaƙwalwa ta kwamfuta, wanda ku kanku wanda kuke sauraro kuna cikin waɗanda za a yi lissafi a kan waɗanda suke tsara cyber security, don ba lalle ba ne sai iya waɗanda suke da sani akan na'ura mai ƙwaƙwalwa ne kawai za su tattauna ko kuma za su yi sani akan abin da ya shafi cyber security.
To alhamdulillah, masu kallon wato YDEEN TV, mun ji daɗin wato sauraron wannan shiri da kuka yi na Mr. Kabir. Ina fata kun ji daɗin wato wannan bayani. Sannan za mu so mu ji ra'ayinku a comment section. Menene ra'ayinku, kuma menene za ku so Mr. Kabir ya ƙara kawo muku abin da ya shafi harkar kwamfuta da technology da kuma wato ainihin cyber security? Kuma kada ku manta, wannan shiri za mu ci gaba da yi da Mr. Kabir, domin za mu samu ilimin muka sosai sosai daga Mr. Kabir, wanda yake sananne ne akan abin da ya shafi harkar kwamfuta. Kuma kada ku manta, wannan shiri yana zuwa muku ne daga YDEEN TV, wato YouTube channel ɗinmu, da kuma ydeen.net, wato wanda Facebook page ɗinmu ne. Sannan kada ku manta, mun yi sabon application na Android app ɗinmu. Ku shiga Play Store, ku yi typing ɗin YDEEN TV, za ku ga wato ainihin wannan application. Ku yi downloading ɗinsa a Android ɗinku, za ku yi amfani da shi cikin sauƙi. Muna saka videos, za ku gan su cikin sauƙi, kuma mun tsara su inda za ku gani. Ku shiga library, za ku ga wato yadda muka tsara videos ɗin, za ka shiga ka ga abin da kake so cikin sauƙi. Ni ne naku Yusufuddin A Yusuf, sai mun kuma mu haɗu a wasu sabon shirin namu. Mun gode.